La famille, aikin ku yana kyau. Saboda haka nan video kamar kullum namu ne 'yan Nijar sak. Kuma yana godiya sosai. Hakika ana partage, ana aiki yadda ya kamata. Don wannan dalili muna ganin sakamako, tunda 'yan France suna hitowa da kansu suna magana kamar yadda ya kamata a ce sun gane abinda aka ce musu da ba shi bane, kamar mu ma abinda aka ce muna da ba shi bane. Gaskiya dai tana ta halinta. Saboda haka nan, kamar yadda gama ce take cewa sun yi jiwa, jiwa ta dawo musu, bashin su ma da abis ke gare su wajen 3 miliyar sun kasa ganin shi, saboda sun yi babakere da arzikinmu, musamman ƙasashe uku. Ku saurare ta.
Maintenant, tu vois, on a le retour du bâton. C'est parce que pourquoi on a les 3 milliards et demi de déficit? C'est qu'avant.
Yawa la famille, kuma kamar yadda ta ce, inda take cewa abinda suka yi ma ƙasashen nan, magana ta fi sibila, ta ce ba su kyauta ba, kuma sun san cewa ba kyauta ba. Saboda haka nan tana ba da goyon baya akan cewa mu ma mu tahi tsaye, mu jajirce don mu ga mun samu incin kanmu, kamar yadda ta ce. Ai Faransa da bakinta. Ku saurare ta.
On n'a pas été du tout bienveillant vers certains pays d'Afrique qui nous le rendent très bien maintenant. Et je les encourage de continuer pour tout le mal qu'on leur a fait, pour tout ce qu'on leur pique dans le sous-sol. Franchement, moi je le dis haut et fort. Et qu'ils continuent à s'élever contre ça. Surtout, élevez-vous, ne vous laissez pas faire.
La famille, sannan in karkare muku inda take cewa za ka iya tunani yau a ce muna matsayi na biyar cikin duniya wajen tattalin arziki, wajen duk wani abin tinƙaho da ƙasa take ji da shi, matsayi na biyar cikin ƙasa. Yau mun sauko muna matsayi na 14 zuwa na 15. Can you imagine? Saurare ta.
Tu imagines, on était la cinquième puissance. On était la cinquième puissance du monde. Là, on est actuellement 14e ou 15e. Tu crois que c'est normal? Oui, mais on a complètement, on est tombé, on est tombé.
Kamar yadda ta ce, sun hwaɗo ko hwaɗuwa ma sun hwaɗo. Yanzu an samu mutane sun hito suna magana akan haka nan. Ma'ana saƙon da su Tchiani suke nan suna yi, aikin da suke nan suna yi, jajircewa da suke nan suna yi, saƙo yana zuwa ga wa? Ga 'yan Faransa, suna gane cewa ainihin gaskiyar lamari ga yadda take. Mu ne talaka ko su ne talaka? Mu haɗu a comment section, la famille. Kamar yadda na gaya muku, ta wannan hanya ita ce kurum za mu iya mu yi galaba ko mu ƙwato 'yan ƙasanmu da wani tunani na daban. Duk lokacin da 'yan ƙasashenmu matasa suke gani irin wannan bidiyo inda ake ganin cewa 'yan Faransa suna irin wannan kalamai, za su gane cewa me saƙon da ko kuma abin da shugabannin nan suke nan suna yi magana ce haka nan ne take. Abin da ya rage gare mu kawai shine mu goya musu baya, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan bidiyo ya shiga lungu da saƙo, amana ne gare ku. Ina so in ga bidiyo kan ajima plus de 10 000 ko sama da 10,000 sun yi partage wannan bidiyo. Ka tashi partage, kai ma minimum mutum 50 ya shiga ko ina, ko wanda bai so tura mai. Magana ake ta kishin ƙasa, labu sannino halal halala ɗino ake a.
لا تشغلنك أماكن فارهة وأعظم مؤتمرات التاريخ كانت تحت الشجرة. Kar ka shagalta wajen neman kai dole dukkanin wasu tarurruka, gidaje na alfarma na yin taruka sai an yi da kai. Ina nufin gidaje na gwamnati ce. Saboda abin da ya sa na ce haka, tarihi ya nuna mana cewa mafi girman taro wanda aka fara yi a duniya a ƙarƙashin uwar icce aka yi shi. Don haka wannan duniyar ba komi ba ce idan za ka tsayu, ka tsayu tare da gaskiya. Shi yasa kake ganin ba wani ɗan siyasa, sannan babu wani yaron ɗan siyasa wanda zai fito ya ce a wani lokaci can baya mun yi tsaye tare gare su, sannan muna haskaka manuhohinsu. Babu shi. Saboda idan an ce siyasa ana magana wane da wane da wane da wane da wane. Wannan magana ake yi ta ƙasa, magana ake ta kulliyanmu gabaki ɗayanmu. Idan an ka ce magana ƙasa, matsayinka na ɗan ƙasa, idan akwai wani gudunmawa da za ka iya ba ƙasarka, to dolenka ne, wajibinka ne ka hito ka ba da wannan gudunmawa. Wannan shine babban dalilin da yasa muke fitowa Muna magana ta bakin ƴan uwana buzaye suka ce amadan wannana, ƙasanmu ba Nijar, amadan wannana wallahi wanne la jiska olalla, muna nan tare da sojojinmu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su da kariyar shi. Sannan dukkanin wata nasara wadda Allah yake ba bawa, idan bawa ya tambaya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan nasara. Sannan Allah ya sa ƙasanmu ta Nijar, duk wani ɗan Nijar wanda yake amsa sunan shi, shi ɗan Nijar ne. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa ya ci albarkar ƙasar shi. Don haka ‘yan uwa masu albarka waɗanda kuke bijirewa dangane da wannan tafiya ta waɗannan gwamnatoci masu albarka, sojojinmu masu albarka, ya kamata ku dawo a kama wannan tafiya a tai tare da ku. Mu dai muna nan tare da su. Kuma dalilin da ya sa muke tare da su, ba ana magana wane da wane da wane, a'a, magana ake ta kulliyanmu gabaki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka yi tsaye-tsayin daka kan cewa lalle lalle muna tare da su. Wannan bai hana idan muka ga wani abin da bai mu babu shi a cikin ra'ayinmu, to ko gaskiya za mu hito mu yi magana a kan shi, ba dan komi ba, dan saboda waɗanda suke bibiyan mu su sani cewa mu fa muna yi ne saboda gaskiyarsu, sannan muna tare da su ne saboda gaskiyarsu. Allah ka samu dace. ‘Yan ƙasa ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala wannan safiya Allah ya haɗa kowa da rabon shi mai albarka. Sannan sharri da tsautsayi da ƙaddara da asara, Allah ya kare ‘yan ƙasa ta Nijar gabaki ɗaya duk inda suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bindigogin nan da aka nemi hoɓɓare Kunce, daga ambassade kin Libi a Niamey aka ɗauke bindigogin nan. Gashi Abakala yana nuna, yana rubuta, yana gwada libirkin nan. Kaji, amma Kunce ya danne zuciyar shi, ya ƙi cewa Libi suna bayan kudeta. Bai ce ba. Ya sani amma ya ƙi hwaɗi, ya danne zuciya. Saboda mi? Daga baya da aka tambaye shi, ya ce Nigerian 400,000 ke da kwai a lokacin a Libi, 400 000. In na huto na zargi Libi, Kadafi ya yi hushi ya kore su, kaga ƙasa ta shiga matsala. Kenan ya danne zuciyan shi saboda abin ƙasa, saboda alherin ƙasa. To ko ƙasashen Nigeria, ƙasashen Cote d'Ivoire, ƙasashen saura, ya kamata gane cewa mu danne zuciyanmu, sauran ƙasashe kowa ya danne zuciyan shi saboda yarda ta dawo, mu yaƙi maƙiyinmu. Maƙiyinmu babba su ne 'yan ta'addan nan. Dole kowa ya danne zuciyan shi saboda mu yaƙi maƙiyin shi. Ba a ce ba gobe a gamu a juna a sha shayi, a sha premier, deuxième ko troisième tsakanin shugabanni. Amma alherin ƙasa dole sai kowa ya danne zuciyan shi saboda alherin ƙasa, ƙasa shine babba. Ga abin da nake a tsakanin CEDEAO da ECOWAS, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya danne zuciyan shi kuma ya gwada cewa ga yanda za a bi saboda yarda ta dawo, a ci gaba da taimako da juna a yaƙi wannan 'yan ta'ada da yake ta'adanci. Wannan shine ya hana mu mu ci gaba. Zan ɗauki wannan opportunity saboda in faɗi wani abu. Ni ina to ko ina na tafi Washington, na tafi Ouagadougou, na tafi ko ina na tafi, in muka yi babban taro kan wannan abu na Sahel, ina kiran hankalin mutane kan rishin aiki na matasa. Saboda ni na yi magana da mutane da suka yi jihadi, na yi magana. Wallahi ba wani dan addini ba ne fa, ba wani suna su kare addini ba ne, sauran mutane da yawa. Mutane da yawa ya zama kaman wani abun business ne, tunda ba su da abun yi a da, dole sai an nemi magani da rishin 'yan ta'ada. To kan wannan rishin aiki na matasa akwai matsala sosai. Ya kamata ina zato ku yi wani taro na musamman kan rishin aiki na matasa a jihar Sahel, saboda wannan babban abu ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Kaga wannan ɗabi'a da aka samu, wallahi ɗabi'a ce wadda za ta ɓadda mana dabbobi in ba mu yi hankali ba. Dole ƙwarai da gaske ya kamata a ce hukumomi sun yi magana a kai. Bai yiwuwa ana zauwa ana lailaye muna jakkai kawai ana kai su a cikin Najeriya. Abu ne wanda yake ɗauka ampleur mai girma.
Yakan yi kai ka ce me yasa ake magana kan jakuna ba a magana kan wani abu. Tana ɗaya daga cikin espèce inda take en voie de disparition a yanzu. Ya kamata a ce idan aka ga mota ta kwaso su, a san ina za ta, me yasa su kwaso su a haka nan. Kaga dai shi ba cin sa ake ba, amma ga yanayi yana taɓa cewa. Tabbas waɗanda wannan dabbobi suke shiga hannunsu, ko shakka babu suna waɗansu abubuwa da su, ko dai su yi tsahi ko a kai su a ƙasashen arna a sayi a yanka a ci. Da jaki yana jika 15, yanzu fa ya kamata a ɗau mataki.
Zan ɗauki wannan opportunity saboda in waɗi wani abu. Ni ina to ko ina na tafi Washington, na tafi Ouagadougou, na tafi ko ina na tafi. In muka yi babban taro kan wannan abu na Sahel, ina kiran hankalin mutane kan rishin aiki na matasa. Saboda ni na yi magana da mutane da suka yi jihadi, na yi magana. Wallahi ba wani dan addini ba ne fa, ba wani suna su kare addini ba ne, sauran mutane da yawa. Mutane da yawa ya zama kaman wani abun business ne, tunda ba su da abun yi a da, dole sai an nemi magani da rishin 'yan ta'ada. To kan wannan rishin aiki na matasa akwai matsala sosai. Ya kamata ina zato ku yi wani taro na musamman kan rishin aiki na matasa a jihar Sahel, saboda wannan babban abu ne. Me yasa? Kaga mu, ko da yake ina da farin gashi, mu lokacin da muka yi karatu, kaji ko? Wallahi lokacin da muka yi bac mu a Niger, in ka samu bac, ka san wani ministère zai employer ka. Ana cewa akwai programmation, abin da ake cewa programmation. Ka samu bac kinka, sai a ce bon, tu vas, zaka ta kai formation kinka, in ka dawo tu vas aller au ministère de la Fonction publique. Zaka tafi, in ka dawo tu vas aller au ministère des Mines, etc. Sai programme d'ajustement structurel ya zo, aka hwasa wannan. Yanzu in kai karatu ka dawo ma, baka da wani aiki, tu n'as aucune assurance que zaka baka, gwamnati ba ya ɗaukar mutane, kuma secteur privé ba ya ɗaukar mutane. Ba mu samu matakai ba wanda muke iya sa mutane da suka yi karatu da matasa su zama self employer ko su ma su employer mutane. Wallahi yanzu in ka tafi ka tai a Niger ko a Burkina ko a Mali, kai ka samu degree ka dawo, ka ce kana so banki ta baka aro, zaka yi wani kamfani, baka iya samun aro. Za a tambaye ka garantie, a ce ka kawo terrain, ka kawo garantie, ka kawo wane ne menene, baka iya samu taimako saboda ka zama self employer. Kenan akwai darura kan wannan.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, barkan ku da yau, barkan ku da wannan lokaci. Di ba gani masu son samun mutane shan launi gaba ɗaya a yanzu a wannan lokacin da ake, babu inda bata rikice ba a cikin ƙasar Faransa. Su ne waɗanda suka zo Afirka wajen koya mana demokaradiyya. To amma dai demokaradiyya nan da ake cewa wai iko ne, inci ne na talaka. Talaka sun ce ba su san shi, kuma shi ya ƙi taya. Masu koya muna ne fa. Iko mugu ne. Amma dai wannan abu insha Allahu rabbi yana ɗaya daga cikin amana wadda waɗannan mutanen suka ci muna. Ina mamakin ka ga wai ɗan Afirka wani yana cewa wai il n'a rien contre les Français, mais il a un problème avec Macron. Mu kan muna da matsala da dukkansu. Kowane ɗan horon shi muna da matsala da shi, dan da shi tun daga kakin kakin nan shi ne aka saka aka yi mana wannan bala'i. Shi kanshi in ya samu dama zai aikata. Allah kyauta, Allah ya ba musulmi zaman lahiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.